A Warwasa 24 TV, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa yadda daga zarar
Assalamu alaikum. Ni dai sunana Aisha, wacce kuka sani da Najam, jaruma a cikin shirin nan na Izzar So. Ina ma abota kallon fina-finan Hausa. Maza ku garzaya YouTube ɗinmu mai suna A Warwasa 24 TV. Ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode.
Assalamu alaikum, sunana Maryuda Yusuf. Ina son ku kasance da kallon A Warwasa 24. Subscribing ko in ce ku danna ƙararrawa domin samun sababbin sakonninmu.
Jama'a masu kallon mu, mun dawo hutun rabin lokaci, wato muna tare da Hamisu Breaker a cikin Kannywood a yau. To Hamisu Breaker, mun ji waƙa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, za ka ƙara shi mana kuma ta huɗu na ta biyar, kuma sai mu ci gaba da abin da ya kawo.
To, ta biyar sai mu tafi wanda ba su fita ba kenan.
Eh, wanda ba su fita ba, tunda da akwai waƙoƙi da ka tara ne, kamar guda nawa ne wanda ba su fita ba? Da akwai adadi ko da ba adadi?
Gaskiya da ɗan dama, da ɗan dama. Kaga akwai kundi a gaba 2021 da zan saki.
2021.
Yawwa, eh. Ina tunanin mutane ko sunansu ba su sani ba. To kaga a gaba akwai can aiki a gaba na.
Ba a ambace ta ba, ba a rera ta ba ma, ko a rera ta?
Na rera wasu daga cikin waƙoƙin, amma ban gama haɗa aikin ba tukun. Ina dai kan ayyukan yawanci yanzu.
To yanzu kamar album ɗinka a wannan, kamun mu je ga huɗu, wani album ne zai fita a wannan lokacin naka? Saboda masu kallo za su gani, kuma za mu gaya musu, za mu sa jingle ɗinka saboda su san lokacin da album ɗin nan zai fita.
Eh, gaskiya ne. To kundi na wanda zai fita a wannan lokacin sunansa Sirrin Zuciya, shine zai fita. Sannan kuma kundi na da zai zo shekara ta 2021 shine, idan dai har da rai kenan, to sunansu Hamra kashi na uku daga Mayya, in Allah ya yarda za su zo.
To ban manta ba fa, sai ka gaya min waƙar ta huɗu saboda mutane suna kallon ka.
Na tambaya wa kaina, shin menene tausayi a so da ƙauna? Duba ki ga yanda sanki yayi mini, duk da na san kina sane. Ki kalli cikin idanuwana, na san za su zayyane. Wannan al'ajabi na so ne da ƙauna, aiki na kiranki ne.
Allah sarki, wai anya zan iya waƙa kuwa? Murya ta ce na kamar shaƙewa take. To muna tare wato da Hamisu Breaker a waƙa wadda kuka ga ya rera muku tare daga bakinsa kuna ji. Shi ne ta biyar ɗin muke so ka gaya wa jama'a saboda kamun mu tafi ending ɗin wannan wato interview da muke maka ta Hijira TV.
Salon magana da fitar zance na kance na ki ake ɓance, alfarma dama ce. Kimin ne na giwa maza zari gari abi ayi ta ayyiriri, mu biyu ne muka dace. Rike alkawari na riƙe ni ma da ma sanadin ki na bar rama, me zai ta da husuma. Mi aure na mu ba sabon ba kuma ba gaba ba, tunda na samu sarautar mata, wa za ya raba ni da ke?
Wannan ita ce waƙa ta biyar kenan, wadda ita ma a wannan 2021 ɗin ko 2020?
2020 insha.
Ita ce wannan, Allah yadda za a saki album ɗin nan.
Sunanta Zumar Ƙauna.
Wannan sunan waƙar nan Zumar Ƙauna. To amma da akwai wasu mutane yanzu suna tambayar kamar so bai kama da wane ne, wasa ne ko wani abu, suna yawan tambayar waƙar wadda ake So Dangin Mutuwa. Ita waƙar nan akan soyayya aka yi, wai magana da kake faɗa gaskiya ne, so bai kama da wane ne, yara ma suna soyayya, wane ne?
Eh, ba duk abin da na faɗa a cikin So Dangin Mutuwa gaskiya ne. Sannan kuma kafin na faɗe shi sai da na jaddada abin wa wanda na san sun fi ni sani a kai, dan yana iya zama da tsoho in dinga mishi tambayoyi akan wai kaza menene ma'anar shi ne, kaza kaza ne. Ba na ƙwaina sai da zakara. Shine abin da ya sa lokacin da zan buɗe waƙar, tunda na san zantukan da na ɗauko zan faɗa, sai na ce tun farkon duniya. Kaga mun dawo farko kenan.
Farkon duniya, eh.
Kaga ina faɗar ƙarnin da babu mu kenan.
Eh, babu.
Tun farkon duniya babu mu, amma akwai wasu. An dasa so bisa zuciyar mutum biyu, shine Annabi Adamu da Nana Hauwa'u.
Allah sarki.
Kuma har abada ba zai yanke ba dan yana da armashi. Abin da ya sa duka abin da yake da armashi to yana da yalwatuwa ne gaba yake.
Yalwatuwa, yana gabuwa yana.
Idan dai har wa'in ƙarni zai wuce, to wani ya zo zai shiga wannan cikin wannan ƙarnin.
Amma da akwai wani baiti
An faɗi abubuwa da yawa, aka ce ƙarshen duniya kaza zai faru, kaza zai faru, amma ba a ce za a daina so ba. To kaga in dai haka ne, har abada akwai so kenan.
Su ma yara suna
Hujjata ta farko, eh, idan da za ka iya komawa baya, maybe in ka tuna kana yaro ba za ka rasa wadda ka so ba kana yaron.
Ƙarami.
Eh, to shine abin da ya sa na ce su har yara yana iya zaburar da su. Sannan kuma duk tsufan mutum bai tsufa da su, dan zai iya ganin wanda yake so.
Da Allah ina so kai min baiti ɗaya a wannan waƙar. Kaga biyar na ce ina so kai min wannan saboda an tambaye ni waƙar sosai ne. To ni har yanzu ban gama, kowa yana ƙaunar waƙa amma yana so a bashi abin da kuma yau ka bamu abin da ka aika mutane saƙo. Farkon halitta, wato Annabi Adam, gashi kuma ka faɗa, wallahi al'azimu ban kawo wannan abun ba sai yanzu.
Haka ne.
Ni baitin ma wani lokacin na tambaya sai in ga ana ambata, to shine yanzu ka wayar da ni kuma masu kallo suna gani.
Abin da na fara ɗaukowa, saboda na san wasu maganganun daga ciki za su yi saɓanin tunanin wasu mutane, shi yasa na ɗauko hujjata mai ƙarfi na ajiye. Sannan sai na ɗauko adalci na ajiye, sai na ce so ne ruwan zuma in ji wasu, wasu kuma sai suka ce ruwan guba ne. To kaga idan wannan ya ɗauki so ruwan guba ne ga nasa, wannan in ya ɗauka ruwan zuma ne ga nasa, kaga adalci kenan.
Wannan haka ne, amma
Amma ni akan kaina sai na ce so dangin mutuwa ne.
Sokin dangin mutuwa. Wai da Allah kai haƙuri.
Eh.
Kana yin soyayya? Kai haƙuri. Ka san so ana cewa ma'aurata ma suna yi da wane ne, kuma kai ba aure kai ba, kuma na ga ko kai aure?
Ban yi aure ba.
Kuma kana sa ran za ka yi a wannan ɗan lokacin? Ko zuwa nan da wani ɗan lokaci.
Ina sa rai gaskiya, insha Allah na kusa aure in Allah yadda.
Da akwai budurwa ke?
Ina da budurwata ni ma wadda zan aura, an bani yarinya.
Ita ma kana mata irin waƙar soyayyan nan ko maganganu haka na daɗi?
A'a, to su waye a gaban ba hanci ba?
Ku ne a gaba kenan masu aika saƙo.
Su ne a gaba dai, tunda ai ita yanzu a ce ita ta Breaker mai waƙa, ai ya kamata a ce tana da waƙa ko?
Ita ma ta iya zama zabiya?
A'a, ba za ta yi waƙa ba.
A'a, ai za ta iya ma waƙa ta soyayya in ka koya mata, amma ba ka koya mata ba kamar yanzu na ji kana ƙafiya, ƙaf, ƙaf,
Eh to da dai zan zo in zauna haka, zan iya zama sai ta yi ta rera mun waƙa, amma ba za ta je studio ta yi waƙa ba. Ka san kowa da abincinsa. Maybe Allah bai aje abincin ta nan ba. Sannan mu wa rayuwa mu muke wa kanmu adalci. Akwai abin da za ka fara, in za ka yi wa kanka adalci, ka san ba aikinka ba ne ba.
Allah sarki, haka ne.
To shine kawai.
Amma Hamisu Breaker, kamar yadda kake yin waƙoƙin nan, na ga rawa, idan na ga kana motsi da jiki, koya kake ko koya mu ake ko daman can dai ka iya?
Eh, gaskiya da asali na yi rawa ne a baya.
Rawar bingalo ko ta breaking irin na yara haka?
Na yi rawa na breaking, irin break dance. Ai a nan na samo Breaker.
Amma yau ma ka ƙara bani abin da nake so dama. Wato breaking shine na lanƙwashe lanƙwashe. Duk ka iya shi?
Shine, gaskiya ne sosai ma kuwa.
Shi isa rawa da ka zo ta wajen bidiyo baka sha wahala ba.
Shi isa bana shan wahala gaskiya.
To amma yanzu abu ɗaya ne nake so ne, shine na ƙarshe. Me za ka iya cewa da jama'a masu sauraron ka da fahimtar da suke yi da gaya musu, kuma ka san da akwai soyayya, ka aika musu kai ma irin soyayyar da kake musu tunda su suke ganin ka, mu kuma mu ne 'yan jagora.
Na gaida masoyana masu kewar zance na, ni ma ga saƙona a gare ku kamar haka. Haƙuri alkhairi ne, ladabi kuma riba ne, mu kyautata wa iyayenmu, maƙasudin nasararmu.
To, yau muna tare da Breaker wato a cikin studio ɗinsa. Gashi yanzu za mu je fagen yadda yake ɗan rera waƙa, ku ga yadda yake aikin, yadda kuma ake kashe fanka kuma da AC saboda a samu abin da ake so a cikin studio ɗin. Yanzu za mu tashi mu je kan kwamfuta yanzu. Breaker, mun gode, mun gode. Me za ka ce da Hijira TV?
Ina fatan alkhairi ga Hijira TV, sannan ina ƙara jaddadawa masoyana su ci gaba da kasancewa da Hijira TV domin tasha ce mai inganci. Na gode.
Min kani ki min bore na yi sakonnin so kare da ki share na rasa ki masoyiya ta dole na zare shi da fin so nake da wuya ta zan jure.
Kalmomin da kike min nake yin hada, ƙwaƙwalwa ta na aje su zama da mini shaida. Banin baka so ne baya yin tsada. Ai sabuwa da ke san ki zuciya ya huda. Ki jira ni da ke kowa tare gambo. Hanta da jini tilas sai an bar mu. Na yi kuka, ƙwaƙwalwa san ki yake damu. Nazari na aure nake, a taya zan samu? Babu laifi da ni ke ɗaya na yi wa kishi. Ko kallon ki na ga wani yanayi sai na tsare shi.
Assalamu alaikum masoyana, sunana Hamisu Sa'idu Yusuf, wanda kuka fi sani da Hamisu Breaker Ɗorayi. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Hijira TV domin nishaɗantarwa da faɗakarwa. Hijira TV, alƙiblar rayuwa. Na gode.
Assalamu alaikum. Ni dai sunana Aisha, wacce kuka sani da Najam, jaruma a cikin shirin nan na Izzar So. Ina ma abota kallon fina-finan Hausa. Maza ku garzaya YouTube ɗinmu mai suna Awarwasa 24 TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode.
Assalamu alaikum, sunana Maryuda Yusuf. Ina son ku kasance da kallon Awarwasa 24. Subscribing ko in ce ku danna ƙararrawa domin samun sababbin sakonninmu.
A Warwasa 24 TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa yadda daga zarar.